To masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki da yake tattauna batutuwan yau da kullum tare da 'yan jarida da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Shirin Gamzaki yana zo muku a gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Sunana Abdulrahman Kabirjani da zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Ku dakace mu. To madalla, a Najeriya ana samun karuwar hare-hare na 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar nan a cikin makon nan. 'Yan bindiga sun kai hari a garin Woro da ke jihar Kwara, inda suka halaka mutane kusan 200 da kuma jikata wasu da dama. Wasu kuma ba a san ma inda suke ba a halin yanzu. Kazalika wasu maharan sun kashe kimanin mutane 20 a garin Doma da ke gundumar Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina. Wannan hare-hare dai suna zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Amurka ta turo wa Najeriya a ƙarin sojoji domin taimaka mata wajen yaƙi da ta'addanci. Wani sharhi manazarta za su yi game da wannan matsala da take neman ta gagari kundila? Za mu ji ƙarin bayani daga bakin masana. Bankin Duniya ya yaba wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a game da ƙoƙarin kawo sauye-sauye da yake yi na fannin tattalin arziki, inda bankin ya ce wannan sauye-sauye sun fara haifar da ɗa mai ido da kuma kasancewa abin koyi ga ƙasashen duniya da suke fuskantar ƙalubale na tattalin arziki. Babban darakta na gudanarwar bankin, Ana Birje, ne ya sanar da hakan yayin da ya jagoranci wata tawaga ta jami'an bankin zuwa ziyara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya kara da cewa shugabanni da mahukunta da kuma masu saka jari na mararin yadda tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatin tashi ke gudana a cikin shekaru 2 da suka gabata. Wani sharhi manazarta za su yi game da wannan ikirari na Bankin Duniya, duba da cewa lokuta daban-daban wannan banki ya sha bayar da rahoto mara daɗin ji game da ƙasar nan, musamman ta fuskar tattalin arziki? Za mu ji daga bakin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin gyaran dokar zaɓe, inda kwamitin majalisar baki ɗaya amince da shi bayan nazari da kuma karɓar sassa akalla 155 wanda wannan ƙuduri ya kunsa. 'Yan majalisar dai sun yi gyare-gyare ne ga wasu tanade-tanade yayin da aka bar mafi yawan sassa kamar yadda aka gabatar da su tun da farko. Wani tsokaci da ƙarin haske masu nazari za su yi dangane da wannan gyaran a dokokin zaɓe da majalisar ƙasa ta yi? Malaman da za mu tattauna da su akwai Dr. Sama'ila Balarabe, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, wanda malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua a sashen nazarin kimiyyar siyasa. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam. Dr. Sama'ila, bari in fara da jin tsokacinka dangane da wannan batu na hare-haren ta'addanci da yake ta ƙara karuwa, musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya, inda kusan a waɗannan 'yan kwanakai an ga yadda al'amura suke ƙara tsananta. A jihar Kwara kaɗai an ruwaito cewa an kashe aƙalla ko fiye ma da mutum 200, wanda har yanzu ana ci gaba da ƙirga gawawwaki, wasu mutane da dama ba a san inda suke ba. A jihar Katsina ma kusan duk da sasanci da aka shiga, har yanzu dai ana ci gaba da kai hare-haren ta'addanci a wasu sassa daban-daban na jihar. Ya kake kallon wannan ƙalubale da ake fuskanta a daidai lokacin da ƙasar Amurka ta turo wa Najeriya ƙarin jami'an tsaro ko sojoji waɗanda za su taimaka wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci?
To, lalle abin tashi hankali ne, abin jaje ne a ce rana ɗaya ko rana biyu a ce ƙasa a gunduma ɗaya an je an kai hari an kashe 'yan ƙasa kamar mutum 200. Tsakanin da Allah abin tashi hankali ne. Ko mutum biyu ne a ce an yi rashi, bare mutum 200. Wannan abin da ya faru kenan a jihar Kwara. Haka a jihar Katsina kaga shi ma a can gundumar Tafoki a Doma an samu shi ma irin wannan hare wanda da wani saboda cewa an kashe kamar mutum 20, kuma tuni ma an riga an yi jana'izar shi ma. Haka wannan abin takaici ne, abin a jajanta ne.
Sai dai mu ce Allah ya ƙara kiyaye mu da kuma a tsare mu daga irin wannan tashin hankali. Malam Abdulrahman, wata ka wannan kamar yadda ka bada bayani, kusan mu ce wankin hula yana neman ya kai Najeriya dare, ko kuma mu ce wannan ƙoƙarin da take na yaƙi da rashin tsaro yana nema ya gagare ta. Sanin kowa ne gwamnati tana ƙoƙarin ta ga yadda take faɗa, kuma muna gani cewa tana yaƙi da rashin tsaro, musamman ta'addanci irin na kashe-kashen da ke faruwa. Kuma tana kirari cewa tana zuba maƙudan kuɗaɗe shekaru da dama su gabata tun lokacin da aka fara samun wannan matsaloli domin a samu sauƙi kuma a kawo ƙarshen wannan tashin hankali. To amma ga dukkan alamu abin sai a ce dai Allah ya sauwaƙe. Ina ga gwamnati ya kamata ta sake salo na irin yaƙin nan take da ta'addanci. Ba sama abu bane ba, akwai bincike, akwai rahotanni da suka zo suna ba da hanyoyin da zai kamata a bi domin a ga cewa akalla an shawo matsalar wannan rashin tsaro da ke addaba ƙasar nan. Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu fuskantar rashin tsaro. Akwai ƙasar Nijar, akwai Chadi, akwai Kamaru, akwai irin su Mali da makamantansu. Wanda a lokacin da ana tare an yi ƙoƙari a yi haɗaka ta Multinational Task Force ɗin nan, wanda ƙasashe suka yi haɗa kai, suka ba da gudunmuwa, suka yi sojoji da gudunmuwa ta kayayyakin aiki da kuɗaɗe domin a yaƙi rashin tsaron nan, amma abin bai je ko ina ba. To an ce tsakanin da Allah hannu da bai ɗaka jinka. Ina ga dole sai an sake taku matakan ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka na haɗin kai na aiki tare tsakanin ƙasashen nan domin aka cewa an tunkari matsala gadan-gadan. Akwai rahotanni da ke gwada cewa su kansu masu kai hare-haren nan, kamar ka ɗauki na jihar Kwara, kamar an ce ƙungiya ce ake zargin cewa ta ISWAP da kuma waɗannan 'yan Ansaru suke da sansani a nan jihar Niger, wata ke da kusa da jihar Kwara. Kuma mutane suke barazana, kuma an san da irin zaman su da irin harin suke wa a jihar Niger da makamantansu. Wannan cikin gida kenan, amma Najeriya sai dai ta yi ƙoƙari ta ce ta kai hari, amma har yanzu ta kasa cin musu. Kuma ana ganin cewa su kansu ba 'yan ƙasa bane, baƙi ne suka shigo. Ta ina suka shigo? Kaga sun shigo kenan daga wasu ƙasashe. Domin akwai wasu bayanai ke gwada cewa har ta in suna magana ana ganin cewa maganganun da suke da yaran su kusan ba Najeriya bane ba. Kaga akwai matsala kenan cewa iyakokinmu da suke wannan boda kenan wurin, kuma suka ratso daga musamman daga wannan yanki na Mali su suke turo Niger da makamantansu a shigo Najeriya. To haka kenan wurin in Najeriya ta kaɗai za ta ce za ta yaƙi wannan irin wannan hare-hare bana cikin gida da mutanen cikin gida, to kaga dole ne sai ta samu goyon baya daga waɗannan ƙasashe ire-iren su Mali da Niger da makamantansu domin a aiki tare. Amma kuma abin da zai baka tsoro ya baka takaici shine so da ƙasashe kamar Mali da Niger ƙasashe ne da wanda suke ta da mulki suka mulkin demokradiyya, amma kawai gari aka samu juyin mulki, aka kawar da gwamnatin farar hula, wadda ita Najeriya ta da ta so ta jagoranci ma cewa a je a yaƙe su domin a mai da wannan gwamnatoci, amma abin bai faru ba. Daga baya dangantaka ta yi tsami, dan dai Allah sanya abin da an sa hankali abin bai kai ga bacin rayuka da yawa ba. To kaga yanzu kenan wurin duk da cewa ba su mulki demokradiyya, saboda in ƙasa ake mulka dai mulki mulki ne. To ya kamata Najeriya ta mai da wannan hudar jakadanci ta tafiyar da yaƙin tsakanin wannan ƙasashe domin a aiki tare, a samu a ga cewa akalla an zo an datse ire-iren shigowa da baƙi ke wannan baƙi da ake ganin wanda ake mercenaries wanda ake ɗaukowa domin su wannan yaƙi, sai ƙasashe na Najeriya da Mali da Niger da makamantansu suna tafiyar da wannan yaƙi. Yin haka zai ba da gudunmuwa sosai ganin cewa ba a ba su dama ba su ƙara yin ƙarfi. Domin abin da ke faruwa, Abdulrahman, bincike da ilimi ya gwada cewa idan za a zo a hanna a datse shigowa da makamai, a blocking shigo da makamansu da shigowa da makamai da kila wasu kayayyaki suke amfani da su, to za a wai cewa na wanda suke amfani da su sun kare ko kuma ba su amfani da su, ba za su ishe su ba, za a samu a ce masu. Amma lokacin da aka ce ƙofofin mu kuma iyakokin mu da suke kowa da shigowa da irin wannan, to za a samu matsala. Abu na biyu, Abdulrahman, shine ita kanta kuma Najeriya kullum tana faɗi cewa jami'an tsaro sun mata kaɗan. To kuma ana ƙoƙari a ce an ɗauke su, amma zan sa za a yi ƙoƙari a tabbatar cewa tunda wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, wanda a ce mai critical, mai amfani ne, zan sa za a mai da hankali ganin cewa an ƙara inganta jami'an tsaron Najeriya, kama daga 'yan sanda, kama da sojoji da makamantansu, civil defense masu wasu na yaƙin nan, a zuwa inganta yawan su yanda ya kamata domin a kai su su ba da gudunmawa wurin wannan yaƙi da ake yi. To kaga kenan wurin ina ga cewa tunda ba su isa ba, akwai buƙata ta cewa a same su da yawa, a ba su kayayyakin aiki da suka dace, a ba su horon da ya dace domin su je su yaƙin nan in yaƙi ya kamata a yi, domin a samu sauƙin rashin tsaron nan da ke addabar Najeriya. Abin da uku shine, Abdulrahman, shine wataka harkar tsaro ana ta faɗi, kuma mun sha faɗi cewa harka ce wadda Aka dabe zargin da ake an dabaibaye ta da cin hanci da rashawa. Duk da haka an cewa jami'an tsaro sun yi kaɗan, sojoji da 'yan sanda sun yi kaɗan da kayayyakin aiki. To amma abin da ke gaba gaba shi ne ake wasu ke amfana da shi kan shirin tsaron nan, saboda kuɗaɗen da ake kashe harkar tsaro ya kamata a ce yanzu an samu sakamako mai kyau. Amma ga dukkan alamu abin nan ba sauƙi yake ba, sai da a ce Allah ya sauke. Wani ta kai ma har wasu jihohi da kansu sun kasa abin da za su yi, sau koma suna kirawo masu kashe-kashe na 'yan bindigan nan, ana zama ana sulhu da su domin a samu zaman lahiya. Amma ga abin nan kusan ba a bari ba. To wannan haka cin hanci da rashawa shi ta kanta Najeriya gwamnati ta tashi tsaye ta tabbata ta yi yaƙi da su wanda suke tafiyar da harkar tsaron nan domin a tabbata cewa abin da aka ce aje a yi, aje a yi, kuɗin da aka kashe ya kamata a ce ana ganin su ana wannan yaƙi.
To dokta, ake kallon shigowar ƙasar Amurka a ƙasa irin Najeriya domin ta bada gudunmuwar ta don yaƙi da wannan matsala ta ta'addanci. Najeriya ta kasa ne ya sanya Amurka sai ta turo har sojoji don su shigo su bada gudunmawa?
To wannan ko shakka babu Najeriya ta kasa, inda ta kasa shekaru aru aru ana wannan yaƙi, ya kamata a ce Najeriya ta hibbasa ta yi kawo ƙarshe kuma akalla an samu sauƙin da ya kamata a samu. Amma ga dukkan alamu Najeriya ta kasa. Ita kuma Amerika shigowarta, a kasan mun sha shiri kan shigowarta. Shigowar Amerika ta zo da wata manufa ne. Kada ka manta Kiristocin Najeriya sun kai kuka Amerika cewa ana kashe su, ana musu kisan kiyashi. To shi ne dalilin da ya sanya Amerika take ta shigo domin taimaka masu a ba kashe su. Amma inda ita ƙasar Amerika da gaske take da tuntunin tun farko da aka samu matsalolin da kan Najeriya ba ta iya, ya kamata a matsayin ta ƙasa wadda ake da hulɗar jakadanci da ita Najeriya, ƙasa wadda ta kowace ƙasa ƙarfi a duniya, ya kamata a ce ta shigo da kanta, ta ko ta nemi Najeriya, ta nemi tallafinta, ta ba ta dama an zo an yi wannan yaƙi. Kuma Amerika ɗin ina ga Malam Abdulrahman, ai lokacin shugaba Muhammadu Buhari, Allah cikinsa da rahama, ya yi ƙoƙari cewa a je a so wasu jirage a Amerika, wannan Super Tucano, a zo a yaƙin nan. Amerika ta sa kafa ta ce ba za a bashi ba, sai daga baya aka ce za a bashi, aka yi ta wani maganganu da daga baya aka dama aka sai da Najeriya wannan jirage. Ana ganin cewa za su ba da gudunmawa sai wurin a yaƙi da shin tsaron da ke addaban Najeriya. Amma abin da ya faru da aka kawo, sai aka ce ma aka kawo jiragen nan, cewa aka yi jiragen ai ba za a amfana su da su ba, su mutanen da ake za a yaƙe su, su ba ta'adda ba ne ba, sai an ce su an ta'adda ne. To ka kenan ita America da kamata a ce inda suke tun ta ba da gudunmuwa. Kuma abu na gaba, Abubakar, inda gaske take, in har gaske take yanzu ka aje man magana za a taimaka ma Kiristoci, America tana da bayanan kowace ƙasa. Yanzu America ta san inda waɗannan mutanen suke in suka kai harin nan. America tana bayanan duk ɗan Najeriya da aka kama wanda ke hannun 'yan ta'adda, duk jihar da yake Najeriya, America tana da bayanin shi. In ta so taimaka Najeriya, za ta ba da gudunmawa sai wurin taimaka ma Najeriya. Wannan kenan. Na biyu, ta da ƙarfin soja wanda ba ma wani abu ne a zo a gani yan kaɗan, saboda tana yaƙin sama ne, tana da ƙarfin da za su taimaka ma Najeriya da sojojin Najeriya a je inda ya kamata, in harin za a je, a je a yi, a kai hari, a samu sauƙin da ya kamata. Amma abin da baka mamaki, ai kafin su zo yanzu a ba mu labari sun zo ko jiya ne ko shekaran jiya sun zo can baya, muka ga an kawo wani hari, an saki bomb, ina ga a jihar Sokoto ko da aka ce an ba ban mu jin mi hau ba abin da ya faru, an ce an kashe yan ta'adda. Mu dai ban ga hoton su ba, mu ga wanda an ga dai kwafsa ita shi kanshi kwafsan bomb da aka ce an jewa. Yan gari ma sun ɗauko suna mai abin wasa, sun ɗauke shi kamar ya koma kayan gwangwani. To ka kenan dole inda gaske Afirka take tana da ƙarfin za ta taimaka ma Najeriya, haɗin gwiwa da Najeriya, domin duk inda bayanai suke da ƙarfin sojin da ke akwai, duk abin da ake buƙata na yaƙi Amurka tana da shi. Sai abu na gaba, Abdulrahman, in ta kama Amerika za ta zo ta wannan yaƙin, to dama shi yaƙi akwai matakai kala-kala da yaƙin da kuma in ta kama waɗanda za a je a kai harin nan, waɗanda ake ganin cikin gida ne, kamar irin wannan Fulani da ake zargin suna kai wannan har da makamantansu, wanda yake ganin ya yarda cewa zai zo ya aje makamai, to ya kamata ya to da gaske kuma a zo a aje makamai na gaskiya da muka gani ana yi tun da da can wurin. In makamai 10 ya mallaka yau kawo sai ya ce makamai 10 ya mallaka ya aje su, da zai ƙara yaƙi ba, gwamnati an shi su ko ta ƙona su ko abin da ya kamata ya. Amma ba irin kirasu da ake ba a ce an yi sulhu, mutum ya zo a sulhu da shi kuma ya tai da bindigogi ya tafi yanda ya aje su, kuma in ya ga dama ya shigo gari da bindigogi, da ma ya ga dama shi ya tada tuba, ya tada sulhu, zai je ya kai hari. Duk wani abin na faruwa. Saboda ka zo America Najeriya sai a ba da dama a gashin lokacin nan daga suke yi, ko sun zo ne za su zo su kai yaƙi ne da mun suka ce za su kace, za su gare kiristocin Najeriya, kila a zo ƙasashen musulmai da ake kai hari ko wasu are, lokaci ne kawai zuwa da mu ga abin zai faru nan gaba.
Na'am, Dr. Kabir, ya kake kallon wannan kisan gilla da ake yi wa mutanen da ba su ji ba su gani ba a Najeriya? A ce cikin kwanaki 2 ko 3 an samu rahoto na wannan kisa, kuma kila duk da dai shugaban kasa ya fitar da sanarwa da yake nuna rashin jin daɗin shi kan abin. Akwai wani jawabi da yake ganin ya kamata a ce shugaban kasa yi bayan samun wannan rahoto na wannan abu da ya faru?
Wato Malam Abdulrahman, duk ƙasa wadda take fama da irin wannan fitinar ko kuma wannan fitintunan da suke ta faruwa can da can, so ya kamata a ce shugabanninta, tun daga ba shugaban ƙasa ba kawai, tun daga gwamnan jihar, Ko local government chairman ɗin wannan al'ummai da gwamnan jiha da shi shugaban ƙasa, ya kamata su fito su yi ma mutane jaje, su gwada alhininsu. Shi wannan abun yana sa mutane su, an ce sannu ba ta warke ciwo, Amma tana da daɗi.
amma tana da daɗi.
So idan suka fito suka yi wannan abun nan magana, zai sa mutane su samu ɗan sauƙi, sannan kuma mutane za su ƙara tabbatar da cewa lallai waɗannan shugabannin wannan abun ya taɓa su, sannan kuma za su ɗauki mataki wanda ya fi wanda aka ɗauka. Ka gane? Amma ya zama na an yi irin wannan abin, rai fa guda wajen mutum 200 ina jin aka kashe a Kwara ko? Da wannan Moro ɗin, Moro shine a Kwara ko? So kaga ya kamata a ce idan wata responsible society muke ciki, mutum ɗaya ma idan aka rasa, wato yana da amfani cikin al'umma. Ba a san irin abin da zai jaza ma al'umma ba na ci gaba. So shi kanshi mutum ɗaya ya kamata a ce sun fito sun yi irin waɗannan bayanan. Ka gane? So amma mu Najeriya zaka ga cewa duk wanda zaka ga kusan an fito an yi jaje, zaka ga cewa wani ne wanda yake part of elites ɗin nan, wanda yake cikin wayannan manyan mutanen. Ka gane? Saboda mostly kusan kullum ina kallon NTA News, yana da wahala ka ga an kwana ɗaya, an kwana biyu baka ga an nuno wani ba, an ce shugaban ƙasa yana mashi, yana ma iyalin shi abin nan alhinin rashin shi da aka yi da sauransu, mutum ɗaya fa. So kaga ya kamata su kansu wayannan mutanen, wato ya kamata a ce an yi wannan. So amma da yake saboda shugabannin ba kullun talaka suke kallo ba, ka gane, suna kallon kamar ran talaka kamar ran ba wani rai ba ne mai amfani, ka gane? Shi yasa kake ganin ba su fitowa. In dai har mutum ɗaya dan ya taɓa riƙe mukami ko kuma ya yi wani abu a Najeriya an hito an gwada alhinin shi, to su wa'ancan fa, wanda kusan duk wa'annan mutanen da ake kashewa fa na cikin ƙauyukanmu, na cikin karkarar nan, su ne suke riƙe da economy na abincin ƙasar nan, saboda su ke yin abincin, su ke yin noma a samu abincin nan, wanda idan aka ce maka ana ta kashe su, ana ta kashe su a hankali a hankali, zai wayi gari ya zama na cewa abincin da za a ci a ƙasar ya yi mugun karanci. Ba ma za a wayi gari ba, ko yanzu za ka ga so nawa aka shigo da abinci, ka gane? Ai idan ana shigowa da abinci daga wata ƙasa, dokta, ai alamu ce na cewa ƙasar tana da ƙarancin abinci. So wa'annan mutanen da ake ta kakkashewa, ko da kuma ba a kashe su ba, an tada musu hankali, an watsa su, sun bar inda ya kamata su yi wannan aikin noman, Malam Abdurrahman. So ta yaya za a yi a ce ƙasa za ta ci gaba? Ta yaya wani abu zai gudana? Ka gane? Kuma wannan abun an yi magana, an yi magana, ina ga an kai kusan shekara 10 ta kai 15 a Najeriya ana fama da wannan fitinar. Wadda kuma wannan fitinar ya kamata a ce Najeriya take a matsayinta na giant of Africa. In dai Najeriya ce wadda ake kambamawa a Afirka da duniya baki ɗaya, ya kamata a ce wannan abun bai fi ƙarfinmu ba. Ba sai ma wata ƙasa ta zo ta kawo mana wato wani ɗauki ba. Saboda Najeriya tana da tarihin ma ta je ta kai ma wasu ƙasashe ɗauki. Mun ga abin da aka yi a Sierra Leone. 'Yan Najeriya, sojojin Najeriya aka ɗauka suka je Sierra Leone. Mun ga abin da aka yi a Liberia. Mutanen Najeriya aka ɗauka. Lokacin su Obasanjo ma ina jin su ne suka je Congo ko? Kamar sun je Congo, duk irin kai wannan peacekeeping din da aka yi na Na kwantar da tarzoma.
kwantar da tarzoma.
Har 'yan sandanmu suna zuwa wurare su kwantar da tarzoma lokacin da Najeriya tana cikin hayyacinta. So amma sai yanzu wannan abun nan din sai ka ga sai an ɗan yi lum kamar abu ya kwanta, sai kuma ka ƙara ganin ya dawo. So ya kamata su shugabannin Najeriya su zauna su sake karatun tanasu. Shin wannan abun yaya aka yi har yanzu ba a ga ƙarshen shi ba? Ka gane? Kaga tun lokacin Goodluck Jonathan, lokacin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari 2015 da ya zo, duk mutane muna ta murna, muna tunanin kamar abun nan ya ƙare. Buhari ya zo ya gama shekarar shi 8, Allah ya gafarta mashi. Yanzu ga Tinubun ya zo shekara ta uku, kuma har yanzu ijiya yau. In fact sai ma abubuwan kamar in ka lura kamar suna ɗan ƙara faɗi ne haka, ka gane? So za ka ga cewa babu wani sauƙi. So kamata ya gwamnati ta zauna, idan da mutanen nan suna jin magana, kamata ya su zauna a haɗa wani stakeholders forum da mutanen da ya kamata, ba irin a zo a yi taro ba. Ka san akwai jihohi wanda suka yi taro taro irin na wani peace wane ne, zaka kawai an zo an sha shagali ne an tashi. In fact akwai gwamnonin ma da suka tafi, ina jin ko America ne wancan shekara ko shekara ɗaya ta wuce, suka je America, suka je suka sha shayin su, suka ɗan yi bidirin su, suka dawo. Babu abin da ya canza.
Su aka yi kuma ba da kuɗaɗen jihohi ba ne suka yi wannan tafiya.
Ba muna magana Cewa ko sun ɗauki kuɗin jihohi bane sun je sun kashe, a'a. Da aka gayyace su, me suka ƙaru da shi? Koko ba su ƙaru da komi bane, shi yasa har yanzu abin bai canza ba? Ka gane, Malam Abdulrahman, shine abin tambaya. So ya kamata duk stakeholders ɗin nan, sarakunan gargajiya, malamai da shugabannin al'umma, a taru a zauna a gano menene wannan matsalar. Ko da yake dai dama za ka ga mutane da dama sukan yi shaci faɗi, kuma an yi wasu ma bincike-bincike wanda ka san gwamnatin ba wani amfani take da bincike ba. Ka gane, akwai bincike-binciken da suka nuna wasu alƙaluma waɗanda suna ɗaya daga cikin abin da ya jawo shi wannan tashin hankalin, sannan kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya hana su waɗannan tashin hankalin ya zamana cewa an ci ƙarfin shi. Da akwai waɗannan bincike-binciken, to ba a amfani ne da su, ka gane. Ita kuma al'umma kullum, Malam Abdulrahman, ina jaddadawa, al'umma ba ta ci gaba idan ba ta tafiya da ilimi. Ka gane? Kuma shi ne amfanin wannan ilimin. Idan aka yi shi, ba wai a zo a zauna ba ne a ta zabga turanci, Malam Abdulrahman, ba shi ba ne. Menene kaifin basirar da Allah ya ba mutum, dacewar da tun da ya ilimin nan ya goge, wani irin contribution zai iya badawa ta fannoni da dama? Akwai mutane waɗanda experts ne, wato sun goge sosai, gogaggu ne ta fannin hidimomin tsaro, akwai fannin economy, akwai fannin siyasa, akwai fanni na komai da komai. Shine za a gwamutsa waɗannan mutanen su fiddo wata taswira yadda za a je a yaƙi abin nan, ka gane? Kuma major mutane, ai majority an san cewa wannan dai cin hanci da rashawa yana ɗaya daga cikin turke wanda ya ƙara zaunar da rashin zaman lafiya a Najeriya. Ka gane? Saboda duk abin da ya kamata a yi wanda zai kawo ma mutane sauƙi, wanda zai sa mutane su zama masu hankali. Idan ina maka magana, abin da zai sa mutane su zama masu hankali, masu biyayya da doka da oda, shine ilimi. Amma an wance kalar da shi, an lalata shi, ya zama na cewa sun lalata public schools, wato makarantu na gwamnati, wanda majority ya mafi yawancin mutane makarantun wayannan gwamnatin ne za su riƙa zuwa har su samu wancan ilimin da zai sa su samu wancan hankalin, su gane cewa wancan faɗace-faɗacen da kashe-kashe da tashin hankula ba daidai ba ne. So su suna ganin kamar sun yi wani wayau ne, ka gane, saboda haɗama da zari, ka gane, da rashin sanin mutuncin kai, da rashin sanin mutuncin ƙasa, da rashin sanin mutuncin ɗan adam, sai zamana su sun keɓe nasu, sun ɗauke su, sun kai su wani wuri inda za a ba su irin wannan ilimin wanda ya kamata a ce an ba kowa, ka gane, ko a cikin gida Najeriya ko kuma a ƙasashen waje, wanda su ba san cewa ba suna ƙara cutar kansu ne kuma suna cutar ƙasa. Saboda idan ka keɓe, ya zama da cewa wasu 'yan ƙalilan mutane ne suke samun ilimi ingantacce, sauran ba su samun wannan ilimin ingantacce, kaga babu yadda za a yi al'ummar ta gudanar da wani abu na hankali, ka gane? So wannan abubuwan shi ke kwaran mu. Za ga cewa duk abin da aka taho da shi ƙarya ake yi, ka gane? Yanzu idan aka taho maka yanzu issue na mostly, za ga ana zargin wata kabila, ai su ne suke cikin daji suna wayannan abubuwan. So lokacin da aka zo aka kawo nomadic education a 1980s, ilimin 'ya'yan Fulani wanda za a shiga da su ruga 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 a basu ilimi, wayannan gumaguma mutanen sun sace kuɗin, ka gane, Malam, sun kwashe kuɗin, sun sace, sun je sun gina nasu, saboda nasu su dawo kuma su mulki wayannan mutanen. Abinda suka kasa ganewa, nasu koda sun je sun yi ilimin, ba su ma zama 'yan shaye-shaye ba, idan suka dawo ba za su iya mulkar wayannan mutanen ba wayanda ba su ilimi ba suka samu irin wannan hankalin, ka gane?
To amma shigowar ƙasar Amurka cikin wannan harka ta tsaron Najeriya zai iya yin wani tasiri?
Wato zai iya yin tasiri, duk da zaka ga cewa mun tsorata. Ainihin mun tsorata da cewa Amurka za ta shigo Najeriya, saboda mun ga irin ƙasashen da ta shiga, mun ga irin kuma abin da ya wakana. Ka gane? Saboda zaka ga akwai ƙasashe misalai misalai waɗanda duk inda ta shiga zaka ga cewa ba wani abin kirki ne take ba, tana zuwa ne ta murkushe ƙasar. Sannan kuma ana ganin cewa mafi yawancin belief idan Amerika ta shigo ƙasa, kai Amerika ma ba ta samun interest na ƙasa sai idan akwai abin da za ta shigo ta yi kwara, wato ta yi cuta a ciki. Kaga yanzu kamar magana Venezuela ɗin nan, ka gane, ai kaga America ta shiga amma abin bai amfana musu komi ba. So wannan tsoron mu shine yan Najeriya muke ji kada a yi a maimaita mana na Venezuela ko kuma abin da yan Greenland suke tunanin za a yi masu, ka gane? So shine, amma yanzu idan dai da za su shigo kamar yadda dokta ya yi bayani, idan za su shigo da kyakkyawan niyya na cewa a zo a kama a yi wannan abun, so za ka ga ana iya kamawa din, saboda abin da mita ke nunawa, wa'annan jami'an tsaro namu sun Gaza, amma kuma ba gazawa ba ce, ita gwamnatin ce wa'adda wanda ta kasa haɗa hancin yadda za a yi maganin abin saboda cin hanci da rashawa da rashin kishin ƙasa.
Na'am. Dr. Sama'ila, Babban Bankin Duniya ya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da wasu tsare-tsare da ya fara kan batun tattalin arziki, wanda kamar yadda Babban Bankin Duniya ya ce wannan tsare-tsare ya fara haifar da ɗa mai ido. An dai sha jiyo bankin nan na duniya yana fitar da rahotanni da yake nuna cewa Najeriya tana cikin matsi na tattalin arziki da kuma yunwa a lokutan baya. Rahotanni ne dukkanin su marasa daɗin ji, sai gashi kuma a kwana-kwanan nan farkon shekarar da ya fitar da wannan rahoto da yake nuna cewa ya gamsu da tsare-tsare da ake yi na sauya tattalin arziki. Shin wannan a iya cewa amai ne shi babban bankin ya lashe, koko da gasken ya hango tsare-tsaren za su haifar da ɗa mai ido?
To, duk da cewa shi Bankin Duniya yana amfani da wasu alƙaluma da wasu hanyoyi da yake tantance ci gaban ƙasa, amma gaskiya zan ce yayi amai ya lashe. Kuma abin dariya ne an ce ya tsinci haƙori. A Bankin Duniya da kuma ba da lamuni ta duniya su ne gaba wurin ba da bayanai na ci gaban ƙasashe, musamman tattalin arzikinsu. Kuma Najeriya na kamar da ka faɗa, musamman duk shekarun nan baya kullum muka samu rahoto marasa jin daɗi. Ko bana banan nan sai da ya ce in bana za a shiga talauci na wajen mutum miliyan 30 Najeriya ya faɗi ba.
Miliyan 130.
130 haka. To kaga yanzu ba ina ga ba a fi in sataka ba, kuma shi wannan jami'i da ya je shugaban ƙasa kila suka ido da ido suka yi tozali, ya ga girman shi, ya ga kowa yayi, sai ce bari ya canza wannan magana. Alƙalumma ne. Wata ka su Bankin Duniya suna ba da cigaban ƙasa bisa takarda, on paper suke ba cigaban ƙasa. A ce GDP ya ci gaba, wata ka irin arzikin da ƙasa ke samu an kwatanta da jama'an ƙasar ta. A ce an samu asusun ajiyar ƙasashen waje ya ci gaba, foreign reserve ya ci gaba, wannan ga ganin ka takarda ana gani. Amma ainihin shi sakamakon, amma result shine ba mu gani. Sai a ce an samu tattalin arziki, amma ɗan ƙasa yana fama da talauci da yunwa da fatara da rashin ilimi da rashin tsaro, kuma sai a zo a ce an samu ci gaba. So saboda haka nan wurin ya kamata in ka shuka doya na ga wata ana sa, to ka girbi doya, kada ka shuka doya ka girbi gyada. Na ga wani abu da ake sa, to shine wannan aka yi. In gaske ne ya kamata Bankin Duniya lura cewa me ke practical implication, me ake gani wanda shine lalle wannan sakamakon ci gaba da aka samu tattalin arziki, ya ce jinye tallafin man fetur da wasu matakai da aka ɗauka, ya ce hawa ƙasashen duniya abin da burge su za su koya kan Najeriya. Misali, akwai abubuwa da ma'aunai da ake ganin cewa in ƙasa ta cin gaba. Na farko akwai an cikin purchasing power, ya kasance ɗan ƙasa da ƙarhin sayan kayayyakin da ya kamata ya sai, Abdulrahman. Yau a ce ɗan ƙasar Najeriya bai jin tsoron ya je sai biredi ka a cikin sama, bai jin tsoron ya sai kayan abinci wanda zai ci, bai jin tsoron ya je sutura, yana da su kuɗi isasshe zai saya. Kada ma a je wannan su ne needs, wata ka buƙatu na yau da kullum, ba wani ba a batun mota ba, a batun wani jin daɗi ba, luxury ba, waɗannan ake magana. To a ce muna da wannan purchasing power din, baka jin tsoron komi, sai a ce lalle matakan da aka ɗauka ci gaban lalle sai haifar da ɗa mai ido. Wannan kenan. Na biyu kuma akwai samar da aikin yi, employment. Ya kamata employment index namu, ci gaban mu na tattalin arziki mai na ɗaukar na samar da aikin yi, a ce ya kai inda ya kamata ya kai. Ina ga a ma'auni na ƙididdiga na 100, ina ga unemployment rate Najeriya ina ga ya ta sama wajen kashi 40 yanzu. Saboda muna gani abin da ke faruwa. Unemployment ba dole sai an ce aikin gwamnati, a'a, dan ƙasa me zai amfani da shi ya sarrafa wani abu domin dogara da kanshi. Malam Abdulrahman, babu tsaro, babu tsaro, babu wutar lantarki, babu capital, babu wasu incentives da ake buƙata a je a yi kasuwanci ko wani abu, duk sun yi karanci. Ɗalibi ya gama karatu, ya gama jami'a, ya gama polytechnics, ya gama makarantun ilimi, babu aiki da zai yi. To ka kenan wurin har yanzu akwai alamar tambaya a ce lalle reforms da ake ɗauka na gwamnati ya haifar da mai ido ta fannin samar da aikin yi. Baya ga wannan, Malam Abdulrahman, akwai abin da ake ce ma inda ɗan ƙasa zai zo da kanshi, wanda ke ma da kamar confession kenan, ɗan ƙasa ya ji daɗi.
Ya gamsu.
Ya gamsu, ya fito yana ba da labari ya ce, "Eh, lalle ni na gamsu da matakan da ake ɗauka saboda na ga can rayuwata ta canza yanzu ma gashi gashi, saboda kai na har na kai na samun surplus, wata ka wasu kuɗi sun min yawa, ina adanawa, ina saving, zan iya kaza." Ba samu wannan ba muke faruwa. Kullum Najeriya kuka yake yana cewa ya samu matsalar tattalin arziki, bai samun ci gaba da sauransu. To su wannan hukumomi da dama su suna abin su ne basu takarda, za su zo su ce ana samun ci gaba, amma a ainihin gaskiya ci gaba, inda ci gaba ne, ya kamata a gan shi mararan, a gan shi a cikin al'umma, a ga kasa cikin wadata, a ga komai ya wadata shi ne gaba. To kuma shi wurin wannan Banki Duniya, abin da ke sanya, Malam Abdulrahman, suna samun wannan ne suna gama shugabanni, suna gaya masa in haka taso suna jin daɗi, suna da wasu wani kuduri da suke son su cimmawa. Na farko, duk ƙasar da ke a hulɗa da su zaka cewa su ne ke amfana da hulɗar ƙasai.
Misali, ai ga su matsa lamba su ce cewa a zo a janye tallafin man fetur. Su da matsarin su ba tallafi, ba tallafin man fetur, ba tallafin wutar lantarki, ba tallafin kayan aikin gona, ba tallafin kayan kiwon, duk wani tallafi ba za a ba da ba. Kasan manta cewa kuma ƙasashe ne namu wanda masu tasowa, ƙasashe ne wanda muke da wannan bukatun, ba mu wuce wannan bukatun ba, su muke nema. Kuma yan ƙasar nan ba su da ƙarfi, ka gane? Saboda haka suna so ƙara ma gwamnati ƙwarin gwiwa cewa eh, kuna aiki mai kyau, nan gaba an janye tallafin man fetur, za a kawo wani tallafin a ce ƙara janye shi. Kar ka manta muna jin haraji, hatta harajin aikin su ne. Suka ce a ƙara ma yan ƙasa haraji saboda ƙasar gwamnati ƙara samun kuɗin shiga. Ɗan ƙasar da bai da purchasing power, bai iya sayan abin da ya kamata ya saya, kai hatta ma'aikaci albashin da ake bashi bai isa shi, yau za a ɗaura mai harajin da zai samu wahala ya biya? Kaga akwai alamar tambaya kenan wurin. To irin waɗannan abubuwan su ne ya kamata a ce shugabanni ya kamata, musamman wanda muke turawa suna wakiltar mu, 'yan majalisu, su ne kamata su kallon abin, saboda in gwamnati bata kalla ba, 'yan majalisu ne ya kamata su kalla su ga cewa to lalle wani abin ina ake samun bambanci, ina ake samun irin wannan takon saka tsakanin na a ce akwai ci gaba, na a ce ba a samu ci gaba ba.
To ko sun hango kila tsare-tsaren, wasu tsare-tsare ne waɗanda masu nisan zango, kila nan gaba za a girbi waɗannan tsare-tsare?
Abdulrahman, tun 1985 ake bata nisan zango, lokacin shugaba ma Ibrahim Badamasi Babangida, lokacin Najeriya ta ciwo bashi IMF, lokacin da aka yi SAP. Shi ne genesis, shi ne ummul haba'isin shiga Najeriya cikin wannan yanayi. Aka ce sai an janye tallafin karatu, sai an janye tallafi, duk wannan aka ce an janye shi, aka ce naira a batta ta je ta nemi daraja. Abdulrahman, bayan kuma kasance ba mu wata ka samar da abin da muke buƙata, production ba mu yi. To shi ne genesis tun wancan lokacin 1985 zuwa yanzu, Dakta ina kan kai an kashe wajen 40 kenan yanzu, har yanzu fa ake wannan magana, amma ba a samu cigaba da ya kamata a samu ba. Kana batun long term, me long term? Long mijin man da long term ha abin da bai zaka ce bai shekara 40, 30, 50, shi ne long term ake magana, amma bai haɗa mai ido ba. Saboda haka mafita, Malam Abdulrahman, wallahi ko muke ko mun so, shugabanninmu da ƙasashen matasowa sai sun yi tunani, sun zo sun samu hanyoyi nasu na ci gaba na siyasa, na tattalin arziki, na zamantakewa, wanda suka yi daidai da bukatunsu da zamantakewarsu da al'adarsu, kai wani ma lokaci har da addini, domin a samu ci gaban da ya kamata a ci gaba. Domin dogaro turawa ha, Abdulrahman, baiwa baka da kashin wance kashi zaka kitsin wance. Baiwa mutanen nan sun sha bambam da mu, suna wata duniya, muna wata duniya. Mutanen nan sun riƙe arzikin duniya, ba mu da arzikin duniya. Mutanen nan suna cikin sanyi, muna cikin zahi. Mutanen nan ba san mu ba, mu ma mu san su ba. Amma a ce wai sai mun yi da muke so, wannan ba adalci ba ne ba. Shugabanci ba wasa ba ne ba. Shugabanni ya kamata su yi aiki da ilimi, kamar yadda Dr. Karo ke faɗa kullum, ilimin nan, ilimin yana nan wurin. Akwai masu ilimi na ƙasashe masu tasowa na Afirka da Caribbean da Asia, masu cewa ya kamata mu ma mu zo mu charting course ɗin mu ta hanyoyin mu na ci gaba, mu zama muna da dogaro da kanmu, ba mu daga turawa ba. Ba za mu ce ba za mu dogara da su ba, saboda siyasar duniya ce, amma mu hikima, mu baro mu aro daga irin ƙasashe wanda suka irin wannan dabara suka ci gaba. Kullum ina kawo misali irin ƙasashe irin su Malaysia, ƙasashe irin su Brazil, ƙasashe irin su UAE, suna tare turawan amma kuma sun gina ƙasashen su, ba su dogara ba, sai da aka zo aka masa irin wannan mulkin mallaka ba. Bacci an gama mulkin mallaka, abu da ake ce neo colonialism shi ake yanzu fa. Mutanen ba su tare da mu, sun mun mulkin mallaka kuma sun tafi, amma har yanzu suna tare da mu, kusan ɓannin suke mu tafo suke mu lokacin da ake mulkin mallaka. Saboda ƙasashen Afirka, musamman Afirka ɗin, muna da yawa da ƙarfi, Allah mu ƙarfi tattalin arziki, mai musu hikima, mai musu wayo, mu gwada musu cewa mu 'yan Afirka ne, muna da al'ada, muna da wayo. Shugabanni su kau da kai daga son zuciya, su yi abin da ya kamata su yi, su yi amfani da ilimi, su kawo hanyoyin ci gaba na siyasa, hanyoyin ci gaba na tattalin arziki irin namu, to za mu ci gaba. Amma wallahi za mu ci gaba dogara da turawan nan, za su ba mu kullum kangin bashi, bashin bai karewa, ruwan da ake biya na bashin bai karewa. Abdurrahman, yan ga ma a ce an yahe ma, kuma yahe ba gaskiya bace ba, za a zama wani nauyin da baka iya sokewa. Muna fata Allah ba su jagora su yi abin da ya kamata su yi, shugabanni.
To amin, Dr. Kabir, wannan rahoto da shi babban banki ya fitar kan batun wannan tsare-tsaren tattalin arziki, kana ganin ya bambanta da abin da talaka suke gani a zahiri ko koya?
Malam Abdurrahman, ai kwata-kwata da wannan rahoton ya ruga da gudu ya yamma. Ka gane, sai tunanin talakawa ya gabas. Ai ba zan ce rahoton su ma ya yi gabas ba, saboda kwata-kwata bai ma hanyar gabas din ba. Kwata-kwata wato kawai sun dai kawo tsarin su ne, tana yiwuwa kamar yadda dokta ya magana, tana yiwuwa benefits ɗin da suke samu shine suka auna suka ga cewa su sun ci gaba. Amma mu nan a Najeriya magana ci gaba babu ita. To ai sai mu kalla, shin wai wani ma tsare-tsare ne aka yi wanda ma aka kawo wannan ci gaba? Babban dai tsarin da aka fara yi nan Najeriya tun da wannan gwamnatin ta hau, magana cire tallafi ne. Ɗan Najeriya ko ɗan jariri wanda ya fara wayau ya san cewa wannan tallafin yana gasa mishi aya bisa tafin hannu.
Ko mara hankali ya san wannan. Mahaukata ma sun san bala'in wahalar da wannan cire tallafin man fetur ya jawo a Najeriya. To sai a ce tsari ne mai kyau wanda ya kawo ci gaba. Sannan ga wannan tsarin na wannan tax ɗin da aka yi, wato wannan harajin da aka kawo, duk da dai shi bai fara ma bulala ba sosai, amma za ka ga cewa masana sun yi tunani, sun hanga, sun ga cewa idan ya samu gindin zama sosai a Najeriya, fitinar da za a shiga kila sai ta fi ta wancan cire tallafin man, saboda duk abin da ka taba yana da tax a Najeriya kenan, ka gane? Sannan kuma idan ka dawo reality a Najeriya, abin da ake gani kada'an babu abin da ake gani sai ci baya na tattalin arzikin talaka. Amma su masu madafan iko da waɗanda suke da uwa a gindin murhu, ai su duk za a iya cewa su sun samu wannan ci gaban a irin wancan ci gaban na cuta, ka gane? Saboda ka gane su ba su da matsala da maganar ruwan sha. Amma mu nan talaka, talaka wanda zaka je ka samu ka zo gidan shi ya baka pure water, wai nan boss ne, ka gane? A Najeriya yanzu talaka wai idan biredi ya zama wai abincin yan gayu. Biredi fa wannan a kwaba fulawa kawai a gasa ta ta kumbura ya zama abincin yan gayu. Talaka bai iya cin biredi, wani ma ya mance da kalar biredi. Amma wasu masu jajayen kunne sun zo suna gaya mu shugabannin mu wai an ci gaba, kuma su shugabannin mu har ma sun bari ana ta yadawa cewa wai suna ma yin abin kirki. Maganar makaranta kau dama mun gama ma maganar ta kwata-kwata. Najeriya maganar makarantu da kayan aikin makarantai da malaman da suke koyawa makarantai, kowane yana cikin halin da ba shi ake so a gani ba. Kowa ya san wannan. Asibitocinmu gashi, wayannan abubuwan da nake lissafowa su ne suke rage mutane ai raɗaɗin talauci, ka fahimce ni? Duk wanda zai je asibiti yanzu yana fargaba saboda baya iya sayan magani, ya tabbatar da zai tadda magani ba. In ma ya yi sa'a ya tadda likita, likitan bai tsere ba, ya ce kasa waje saboda ba a biyan shi da kirki, ka gane? Su ko ba abin da ya dame su. Yanzu sun ma gano wani tsari wanda matansu ma ba su haihuwa Najeriya kai. Can aka ce mana cikin wani injin ake zuwa kawai a sa su, sai dai mace ta tashi kawai ta ga an sulluɓo mata yaro. Mu ko yan talakawa nan an ban mu a asibitocin mu ana haskawa da torchlight. Mace in ta je haihuwa ka ji tana ta kugi, idan ba mai tsoron Allah ba ce ma tana ta zage-zage saboda irin ukubar da ake samu a maternity, wanda kuma duk yana ɗaya daga cikin wannan inganta tattalin arzikin ƙasar wanda ba a yi ba, wanda Turawan nan suke cewa an yi. Wanda su kawai abin da nake fahimta, waccan damar da suke samu idan aka sa wa'annan tsare-tsaren suna samun abubuwa, wato abubuwan shiga suna cutan mu, shine aka samu wancan ci gaba. To ya za a ce Najeriya an ci gaba? Ka gane? Har yanzu faɗan Najeriya, yanzu kwanan nan aka yi wani taro, muka haɗu da wani bakauye yake magana cewa shi wai ya shi wannan bakauyen saboda bai da hankali, saboda an tauye mashi ilimi, yana gaya mana cewa shi yanzu shi alhamdulillahi tunda yana iya yin tuwo. So ƙasar da aka samu ci gaba na tattalin arziki shine zaka ji ana magana wani tuwo, ka gane? Wanda a lokacin da zaka ga cewa wallahi iyayenmu da kakanninmu suna gaya mana cewa wanda ma aka dafa wake gidan shi kunya ma yake ji. To amma yanzu wake ya zama oga, ka gane? So ya za a yi 'yan Najeriya yanzu a zo a gaya mana wai an ci gaba? So shi yasa ni kullum idan aka sami irin wayannan abubuwan zuciyata tana zafi, Malam Abdurrahman. Babban bala'in zafin da zuciyata take yi shine har yanzu mutanen mu mun kasa gane wayannan irin mutanen da suke mulkan mu ba mutane ba ne masu ƙaunar mu. Amma sai ka ga mutane ɗan talaka jikan talaka wanda kuma duk yadda zai je ya liƙe ma wa'ancan mutanen ba ta yadda za a iya fita daga cikin wancan ƙangin talaucin, kuma ko shi ya hita akwai ɗan uwan shi wanda yake so bai iya hita saboda fitina wa'annan mutanen. Amma shi ne zai fito ka riƙa ganin shi ko a social media ko a gidajen rediyo ya fito yana ta wani helin, wato yana ta kambama wa'annan mutanen. Yanzu idan ba a Najeriya ba, ya za a sami irin wannan abun, Malam Abdurrahman? Mutumin da ke cutar ka amma kana bin shi kana cewa shi ne dan wane jikan wane dan wane ne wane ne, kana ta bambadanci. In fact, bambadanci ma yanzu ya tashi daga 'yan banga siyasa, ka gane?
Ya koma 'yan boko.
Wato 'yan boko ma ai yanzu su akwai executive banga. Za ga mutum ana tunanin yana da ilimi, ya yi certificate, yana da digiri, yana da har mai PhD na gani yana banga. Kawai saboda an rikita mutane, tattalin arzikin ya canza mu tunanin mutane, kowa yana ganin cewa idan bai je yayi wancan bambadancin ba, wa'ancan mutanen su ke yi, dole sai an bi su. Kuma ƙarya ne.
Saboda yawancin su ma, mutum nawa ya gama shekara 8, shekara 10 da gama cutar da yake yi, zaka ga shi kanshi ya dawo yana bi yana executive maula. This is the problem. Wato babu nationalism, babu feeling Na kishin ƙasa da mu kanmu kishin kanmu.
Kishin ƙasa.
Kuma har yanzu mu kanmu ba mu identifying mu su wane ne ba. Very few mutane, yan kaɗan ne suka gane, mutum ya gane cewa shi wane ne. So idan mutum ya gane shi wane ne, shine zai san mutuncin kanshi, ya gane cewa wancan da muke ake gaidawa, ana bin shi, yana muna ƙarya, muna mai ranka ya daɗe, su ne suke gane cewa wannan mutumin mutumin banza ne. Saboda haka ba irin sai ya kamata a zaba ba. Shi yasa kullum, Abdulrahman, ni ina gaya mutane, mutane su kalli irin waɗannan abubuwan da idan basira, su ɗauko katin zaɓen su, su zo idan aka yi zaɓe, ga zaɓe ɗan nan yana zuwa 2027, ya zama na cewa kowace irin jam'iyya mutum ya hito, ba sai APC ba, ba sai PDP ba, ba sai ADC ba, kowace irin jam'iyya mutum ya fito, su ma hiddo mutum su tsaida shi, tunda har yanzu babu fati na talaka, babu jam'iyya ta talaka.
Amma lokacin su kansu Mutane ana kallon suna saka kwaɗayi, sai ina ne za su je su samu wani abu kana za su je su yi zaɓen.
To ai saboda wannan matsin tattalin arzikin da aka kawo, ka gane, wani baya da haƙuri, bai iya jurewa, wani yana iya ɗaukar wulakanci ko na nawa ne inda zai samu ɗan abin da zai samu. Amma akwai mutanen da ba su da komai, ni akwai mutanen da na sani ba su da komai, hajaran majaran suke rayuwa, amma idan kana kashin gwal ba za su tsinta ba. Ka gane? Kawai saboda sun fahimci su wane ne su, ka gane? Kuma ilimi ne suka yi, ba ma na boko ba, na addini ne suka yi, ka gane? Wanda shi yasa nake gaya ma mutane cewa a daure a yi ilimin addini ko ba a sami ilimin boko ba, saboda wa'ancan mutanen sun riga sun lalata ilimin bokon nan. Dama ilimin addinin ba yin su suke yi ba, sai dai su je su sa yaran su na competition ne ai suke sa yaran su. An ɗauko malamai waɗanda cikin wata, cikin yan shekara 1, shekara 2, za a ce ɗan ɗan alhaji wane ko ɗan ɗan honorable wane ya yi sauka ta ƙarya, a bashi wasu surori ya haddace su samu kuɗi, ka gane? Amma akwai waɗanda suka tsaya suka yi ilimin addini cikin talakawa, ba su samu wancan damar shiga na bokon ba, zaka ga cewa sun fahimci rayuwa, sun san ko su wane ne, kuma zaka ga cewa ba su irin wancan shashancin da waɗanda ake kallon masu ilimin ne na boko suke yi, ka gane, a cikin al'umma.
Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za mu je rabin lokaci mu dawo. Idan baka manta ba, in yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, shirin Gamzaki yake sauraro da yake zo maka daga gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Za mu je rabin lokaci mu dawo, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Masu kallo da sauraron mu, shirin Gamzaki kuke sauraro da yake zo muku da gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila, a majalisar tarayya ta gudanar da sauye-sauye dangane da batun ƙudurin yin gyaran fuska ko garan bawul ga dokokin zaɓe. Waɗannan sauye-sauye sun ƙunshi abubuwa daban-daban, wanda daga cikinsu akwai batun ƙin amincewa da majalisar ta yi na tura sakamakon zaɓe a ta yanar gizo, amma kuma ta amince cewa ya kamata a ɗauki tsatsauran mataki ga dukkan wani ɗan siyasa da aka kama yana sayan ƙuri'a a lokacin zaɓe. Ya kake kallon waɗannan sauye-sauye da wannan majalisa ta yi? Kana kallon zai taimaka wajen samun sahihin zaɓe a Najeriya?
Gaskiya ban kallon haka da Malam Abdulrahman. Na zaton zuwa yanzu za mu samu canji da ake zaɓen Najeriya. Zamani ya zo, me yasa muke amfani da kafafen nan na sada zamani, na sada da aka sako na zamani, ko is digital yanzu? Abin da ya kamata a ce an yi, ya kamata a saurari kukan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suna so a masu zaɓe wanda yake gaskiya, sahihi, transparent zaɓe, da credible zaɓe wanda kowa zai da shi. To kuma an gano cewa ummul aba'isan shine wurin nan, wurin zaɓen nan ake bata, wurin zaɓe na ake fara zaɓe da ma na abin da ake na ake almundahana na ake duk abin da ake yi. To amma in aka ɗauko wannan tsarin wanda cewa ana yi kenan directly, zai ta yadda shi real time, wato ka ana yin zaɓen in ka dangwala shi canza ya Abdulrahman, to zai taimaka sosai wurin a riƙa samun gamsuwa da sakamakon zaɓe. Amma kullum kamar ta Najeriya aka zaɓe, duk wanda ya faɗi bai yadda ba, saboda yana ganin mai ba daidai ba. Da ƙarshe a ta shari'a shari'a, a ta shari'a shari'a, har sai an kawo lokacin da ba za ka manta ana shari'a. To wannan hanya ta ya kamata ya, amma kuma ƙalubalen shine Najeriya ƙasa ce wadda ba mu da seriousness, ba abu da irin da gaske.
Ba a mai da hankali.
Mai da hankali. In har za a yi wannan din, a amfani da shi aika saƙon kai tsaye, to dole a ɗauki matakai na security, wata kanin tsaron ita kanta na'urai wadda za ta yi aikin.
Saboda ana samun lokaci wanda ake zargin cewa su kansu 'yan siyasai da wasu masu taimaka masu suna zuwa suna hacking, wata suna zuwa suna ɓata tsarin wanda in zaɓen ne wani ma zai je shirya sakamakon zaɓen ya je aika da shi. Saboda haka hannun da ya wannan, to kuma shi zai bata shi. To kuma akwai matakai da ake ɗauka na cyber security, na tsaron wannan abun. To a tabbatar da shi inda ashe aka tabbatar da shi, duk abinka ko in kai attempting zaka je ka bata wannan sakamakon zaɓe, za a gwada a samu na alarm wanda zai gwada cewa to gacin za a bata wannan da da mataki. To shi muke tsoro, amma mun san cewa wannan lokacin na yanzu muna na 2026, za a shiga 2027, wanda duk duniya ana samun ci gaba, ƙasashen Afirka ma suna amfani da tsarin. Mun san cewa za a amfani da wannan tsarin domin musamman a kashe bakin 'yan siyasa masu korafi cewa ana musu ba daidai ba. Wani abu ne mai kyau. To ita kuma ita majalisar kasa ba ta wannan ba, saboda ana ganin cewa su har yanzu bisa gamsu ba cewa wancan old order, tsarin da ake na amfani da wancan PVC, wannan katin zaɓe, sun ce shi za a tantance zaɓe, kuma shi za a aika, sannan ya kan an gama sai a aika ma shi sakamakon zaɓen ba kai tsaye ba, ba real time ba, za a aika ma wannan IReV din, sannan a je a adana. To ka kenan wurin har yanzu akwai tazara ta hiya mai nisa cewa za mu zo mu da zamani bukatunmu na zaɓe. Baya ga wannan, Abdulrahman, ya kamata mai koyi inda gaske muke, ai na muka ɗauko demokradiyya, ai wani Turawa ko to ko da ba mu kai su ba, su haka suke yi, kuma su ma da hankali sai hankali suka fara. To in ba mu yi ba yanzu, sai za mu zo mu fara wannan abun? In kuma aka ce da haka, to ina tabbatar ba za a samu lokaci ba a nan kusa kusa wanda za a yi zaɓe, wanda za a ce wannan zaɓe an gamsu da shi, har duniya ce an gamsu da shi. Kullum aka gama zaɓen nan, wani gada sai an samu wannan observers na EU, masu saka ido, European Union, wasu kungiyoyi da yawa su zo su an yi zaɓe, an yi can ba daidai ba, can ba daidai ba. To tun daga abin da ke faruwa an ce ga mafita, a ba ta dama, a ba shi trial, a ba shi dama, a ce a je abin nan domin a samu mafita. Ba ana so wata magana baya ga wannan, ita kanta hukumar zaɓen, ita Senate, ai kaga ita ta ce reps, majalisar wakilai ta aminta da ayi a wannan abin, ba ita Senate ce bata yadda ba. Ka kenan akila akwai dan abin nan. To ya kamata har yanzu akwai dama in za su yadda su zauna su ga cewa za su yi harmonizing, a samu fahimta abin da in zai yiwu. Amma mu so muke in zai yiwu a shi kan gaskiya, kai a zo a kawo abin da kuma zai yi ba aka ce ga jiya da yau. To kuma baya ga wannan, na ga ita hukumar, ita Senate din ta rage lokuta, wasu lokuta wanda ai za a da ita hukumar zaɓe take amfani da su wurin tafiyar da harkokin zaɓe, misali kamar ayyana 360 na aka ce an dawo an ba da rabi, ya zaka ya dawo 180 kenan wurin. Ka kenan za a an rage wancan lokacin, za an ba da dama kenan ga 'yan siyasa kin sai abin da ya kamata su yi, wanda ina ga kila zai ƙara ba da gudunmawa sai duk abin ayaba ne wannan. Kila ɓangaren mu san ɓangaren 'yan siyasa ba, zai taimaka kila a samu dogon lokaci a abin da ya kamata a yi. Haka kuma wurin kai sunan 'yan takara, da kwana 100 da ina ji 80 ne, ya kawo yanzu kwana 90. Shi ma an ba jam'iyyu dama su kai dan takara lokacin ka ake na wurin za su iya lokaci samun lokaci su tantance wanda ya kamata su kai. To amma ba tantancewa ba, su jam'iyyun sun shirya su kai dan takara na gari? Sun shirya su kai dan takara jama'a ke buƙata? Wannan su tambayoyin da ya kamata ansa. To ya kamata, Abdulrahman, zaɓen Najeriya ana so gaskiya sai an yi abin da Bature ke ce mashi overhaul, wata a sake mai taswira, a gyara shi, abin da ya kamata a yi, a riƙa samun korafe korafen da ake samu. Dan kasa a riƙa ba shi dama, ko da batun ake batun ce a dan kasa bai ta ya je ƙuri'a, ko da mutum ya je ƙuri'a, to wannan ƙuri'a let it count, a ce ya je zaɓe. Amma abin da ke faruwa, ai abin da ake samu na almudahan zaɓe, na magudin zaɓe, shine lokacin da dan siya dan kasa bai je ya kada ƙuri'a ba, wasu na amfani da wannan damar gibin da ake bari sai amfani sai su cike shi da hanyar suke suna bin wannan su cike wannan zaɓen. To ka kenan wurin in za amfani da ainihin na'ura ta gaskiya, to zai ba dama a yi zaɓen da ya kamata. Sai wani abu na mai zata cewa ita wannan ko a wannan dokar zaɓe za ta ba ta dama, kamar da aka yi magana cewa a samu dama a riƙa early voting, kamar idan ko da wuri, kamar kai kana aikin jarida, kila ran zaɓe baka dama, kana wata wani gari ko jiha maka je ka ɗauko labarai, baka samun dama.
jarida
Kamar jami'an tsaro, duk wannan da ma'aikata wanda su kansu ma jami'an tsaron da ma'aikatan su zaɓen, wanda za ga ana ke ko wani presiding officer ko wani collation officer wanda baka samun dama, za a bashi dama. Na ga ba a maganan wannan ba, ba ne ko za su sake tuba shi ba, ba a maganan wannan ba. To kaga waɗannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata a ce lokacin da aka wannan sabuwar doka, 'yan ƙasa sun aminta, sun yi da ita, don har na ga da na fara ganin wasu daga cikin adawa sun fara magana cewa su an musu ba daidai ba. So kaga sai a zargin cewa kila ana ga cewa kila su 'yan siyasa masu mulki suna da abu suka ɓoye suke so su amfani da dama. Amma fatan mu shine ya kamata a samu hanya masihihiya wadda za ta kai mu ga zaɓe wanda akalla a samu kaso mafi yawa cikin al'umma za su yi da zaɓen da aka yi, kamar da muke ji a wasu ƙasashe wanda suke gudanar da tsarin demokradiyya.
Na'am, a Dr. Kabir, a gurguje, akwai batun nan na batun ɗaukar tsatsauran mataki kan waɗanda aka samu suna sayan ƙuri'u da ita majalisa ta amince da shi. Ya kake kallon wannan namijin ƙoƙari da su 'yan majalisu suka yi na amincewa da wannan batu na a ɗauki tsatsauran mataki ga duk wanda suke sayan ƙuri'u lokacin zaɓe?
Malam Abdulrahman, ka cire wannan namijin ƙoƙarin, ba wani namijin ƙoƙarin da aka yi. Ƙarya ce. Malam Abdulrahman, ƙarya ce. Su ma da suka yi sun san ƙarya ce. Mu ma 'yan Najeriya mun san ƙarya ne. Ka gane? Saboda
Ba iya magance matsalar sayan ƙuri'u lokacin zaɓe.
To su ke sayan ƙuri'un? Su ke da kuɗin da za su sayi ƙuri'un? Ai masu kuɗin da za su sayi ƙuri'un yawanci su ne suke cewa kuma duk wanda aka kama ya sai ƙuri'a, ya sai ƙuri'a, za a hukunta shi. Ka gane? Wato idan za mu gaya mu kanmu gaskiya, Malam Abdulrahman, mu gaya mu kanmu gaskiya.
Amma ana ganin hukumomin su EFCC da ICPC suna zagayawa kuma suna kawo mutane bisa wannan laifi.
Wato Malam Abdulrahman, ka gane ko, mu Najeriya abin da ke kwaran mu, ka gane, mu riƙa yi ma ƙarya fentin gaskiya. Ka gane? Kusan duk waɗannan sectors ɗin duka, idan ka ɗauko issue na zaɓe gaba ɗaya, da su masu sa idon na a gudanar zaɓe na kirki, da su ma'aikatan zaɓen, da su 'yan siyasan, da mu talakawan, za ka ga da an ce maka hidimar zaɓe ta taho, mun fara ina janje, ina janje, ina janje ne gidan sarki, ina kenan za a je a samu kuɗi. Saboda yanzu haka a majalisu da dama a za ka je idan an zauna ana magana cewa akwai bala'i 2027, saboda kuɗin bala'i za a saki. Ka gane? So malaman zaɓe, mu talakawan da za mu yi zaɓe, da su shugabannin manyan gari, ka gane, da su waɗannan jami'an tsaro, kowa ne zai samu wajen zaɓe ake magana. To kuma ga wannan dokar ta vote buying an yi cewa duk wanda zai sai ƙuri'a. Ka gane? Wanda kuma an tabbatar da duk wanda ya samu wannan doka hannu ya tabbatar da wallahi bata ɗau wuri ba, kaga shi zai fara sayan ƙuri'a. Ka gane? Saboda ai sai ka duba ka ga yanzu wannan, ai wannan gwamnatin da ta taho, an san cewa ana iya tahowa daga gurɓatacciyar hanya a zo a gyara. Amma ka gaya man primary election da aka yi na zaɓunan wa'annan na 2023. Tun da ake Najeriya ba a taɓa yin primary election na vote buying ba kamar su. Duka parties ɗin nake maka magana, ba wai APC ko ADC ba. Akwai jam'iyyar da aka ce ma truck, wato trailer da buhunan dala ta shiga hilin zaɓe. Ka gane? So ai kaga idan ko za a fara magana vote buying, ba sai ran da aka zo general election ba kenan. Tun daga wato zaɓen fidda gwani da waɗannan jam'iyyoyin suke yi, tun daga nan wurin ya kamata a fara hukuntawa, idan hukuntawa za a yi da gaske. Amma ba da gaske ake ba, kowa kuɗi yake nema. A nan fa Najeriya aka yi 2023 din, aka yi delegate, duk wanda ya je delegate na zaɓen PDP da delegate na zaɓen APC, kowa ya dawo, aka ta ba su mata. Ana ganin sun mai kuɗi sun haye. Ka gane? Saboda sun dawo da daloli suna ta surhawa. Ka gane? Nan da nan kuɗin suka ƙare. Yanzu kuma har yanzu ana nan ana fighting. Duk wanda yake bin jam'iyyoyi ya san cewa mutane da yawa suna nan, zaka ji ana cewa EXCO za su yi delegate ko zaɓe zuwa za, saboda an san cewa zuwa za a yi vote buying, wato a sayi ƙuri'a. Saboda ai wannan primary election shi ma sayan ƙuri'a ne ko, doctor?
Sosai sosai.
Sannan idan aka to general election shi ma sayan ƙuri'a ne. To idan wannan dokar da gaske take, mai kukan bacci, menene ake cewa, baya gyangyaɗi. So wa'annan mutanen da suka sama wannan doka hannu, idan da gaske ake, to tun daga wajen primary election za mu riƙa ganin ana dandamko su, ana kai su gaban kuliya, ana yanke musu wannan hukuncin na shekara 10 ne ko suka maida shi, saboda ba da tsoro. Kawai ni ina ganin ba wani abu ba ne, wato wani janye hankalin 'yan Najeriya ne ake yi na su ga cewa 2027 za a yi sahihin zaɓe, saboda an ma hana a yi amfani da kuɗi kenan. Kuma magana vote buying ba sai an ɗauko kuɗi ba, cash ana badawa. Wannan ɗan tumbin masarar da ɗan tumbin shinkafa da suke badawa na afafata, shi ma is part of it. Da wannan taliyar da ta jawo mana fitinar da ake ta fama da ita yanzu, tana nan an ce sun daddanne ta, sun ɓoye, za su zo su ƙara raba ma talakawa. Da wannan ɗan turmin zanen da ake badawa, ɗan asharalan nan. Wato ka gane wani abu, ba da gaske ake ba. Idan da a ce da gaske ake a Najeriya, wallahi za a yi zaɓe sahihi, ba sai an ba kowa komi ba, wanda ya ci a bashi abin shi. Ka gane? So amma mun riga mun maida abin ya zama magana kuɗi. Shi yasa zaka ga cewa duk wanda ya taho, duk irin mutuncin shi, duk irin yadda yake da kishin ƙasa, ya taho yana bai ma isa ma ya zo ya ce zai takara ba. Saboda duk wanda zai taho yana takara yanzu a Najeriya, ko kuma yana son wata kujera, ko kuma yana bisa wata kujera, idan da za a sa mashi torchlight ta kirki ta EFCC ko ICPC, wallahi tallahi za a sha mamaki. Malam Abdurrahman, kana gani wa shugaban shari'ar Najeriya fa, wanda shine Attorney General and Minister of Justice, wato shine oga kwata-kwata overall da ya minista lokacin Malam Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi.
Kana ganin irin makudan kuɗin da aka hiddo ana neman ana cajin shi da su.
Wannan zargi ne ake yi.
Duk da zargi ne ai. To ai ka gane wani abu, zargin ma a zarge ka da irin waɗannan mulamulan kuɗin ai sun yawa. Kuma inda ake cewa bai yiwuwa a ce akwai barbashi barbashin gaskiya, amma dai kotu ce za ta iya warware wannan al'amarin. So duk yawanci waɗannan mutanen haka suke. Ba wai malami bane kawai, shi ma malamin kawai dai ana dai duba shi, amma da za a duka ga malami nan da yawa, kuma talaka ya sani, kuma su ne za su zo su nemi ƙuri'un nan, sannan kuma su ne za su zo su raba kuɗin nan, sannan kuma su ne suke yin dokan nan ta cewa kada a yi vote buying. Kawai dai suna raina mutane wayo. Talaka in ya gane to, idan kuma bai gane ba to. Kuma hada mu talakawan, shin wai in ba a zaka ji ana cewa idan an bada kuɗin a ansa a je a zabi abin da ake so. Duk idan baka san mutum, baka ma san abin shi, me zaka yi da abin shi? Ka gane? Talaka ya yi haƙuri da wa'annan 'yan kuɗaɗen da ake badawa, ya daure, ya dage, ya yi irin abin da ya yi a 2015 ya kawo Malam Muhammadu Buhari. Kada a gajiya, saboda na san mutane da yawa suna da damuwa kan sun yi waccan wahalar, suna ganin ba su samu abin da suke so ba. Ka gane? So ba za a ce kuma a tsaya haka nan ba, stagnant, a ce kawai a sa musu ido wa'annan mutanen su ci gaba da abin da suke yi. A tsaya a je a yi zaɓe, kada a shi kuɗin mutanen nan, saboda wayo suke yi, Abdurrahman. Idan suka ma zo suka bada kuɗi, wani da ya anshi kuɗin, saboda dama ya shekare da talauci, mutum na ansa kuɗin zai tsere. Ka gane? To su dama abin da suke so, amma ban wurin kada a tsare, sai su abin da suka ga dama. Allah shi kyauta.
To amin. Masu kallo da sauran mu, duba da lokaci a nan za mu ɗiga shirin aya yanzu. A madadin malaman da muka kasance tare da su, sai gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura da suka kawo muku shirin, Abdulrahman Kabir Jani nake sallama da ku.